Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara, kashi na 22. Na samu kula da ban taɓa zato zan samu a wurin Hamma Jabir ba, musamman da na san babu soyayya a tsakaninmu. Hasali ma ganin nake kamar ya tsane ni, baya so na. Amma a yanda na same shi a gidansa sai ya sauya min tunanina. Duk da cewa a zaman da na da shi da Anti Khalisat, na fuskanci cewa shi mutum ne mai sauke nauyin da ke kansa na iyali da ba su kulawa. Dan haka na bar kulawa da na samu daga gare shi a matsayin waccan halin nasa, ba wai soyayya ba ce. Tunda na san babu wannan a tsakaninmu da shi. Bai fita ba sai da zai je sallar magrib ya ce min zai biya gida. Na saka masa rigima akan dole ni ma sai na bi shi, ya ce min a'a. Gan na a fuska ne ina ƙoƙarin fara masa rigima, ya ce to shikenan, ki shirya, idan na yi sallah sai in zo mu tafi. Ihun murna na saka ina doka tsalle, zan kwasa da gudu kenan na ciwo ya taso min. Ba shi na koma na zauna a saman kujera ina sakin ɗan ƙaramin kuka. Da sauri ya nufo ni ya riƙe ni yana faman yi min sannu. Kin fiye rigima so ke da baki da lafiya, waye ake ki irin wannan? Ya faɗa cikin kwa a fuska kamar zai yi kuka saboda yanda ya ga na yi. Da kansa ya kai ni ɗaki har cikin toilet kafin ya wuce masallaci. Cikin dauriya na ƙara haɗa ruwan zafi na shiga. Dan da gaske na ji ciwo gaba ɗaya, na manta da wannan lamarin, na doka uban tsalle, gashi har yana ƙoƙarin ya jawo min fami. Sosai na gasa jikina, na yi wanka, na alwala, na fito. Na zura doguwar riga na tada sallah. Sai na gama kafin na shiga shiryawa cikin doguwar riga atamfa. Ɗinkin habbubu ne, na daidaita ɗauri na, na saka sarƙa da ƴan kunne ƙanana. Na saka turare kaɗan, na yafa babban mayafi. Ina cikin ɗaura agogo ne ya shigo ɗakin da sallama a bakinsa. Ɗagowa ne na zuba masa idanu, shi ma ya sauya kaya zuwa wata ɗanyar shadda mai kala. Sassauƙan ɗinki aka mata irin na matasa. Yadda take ta maiƙo da ɗaukar ido kaɗai ya isa ya shaida maka ba ƙarama ba ce. Hular ta dace da shigar ya saka a saman sassaɓe baƙin gashinsa da ya sha gyara. Yana ta ɗaukar ido sai baza ƙamshi yake abinsa. Masha Allah, na faɗa a ƙasa maƙoshina domin sai min wani irin kyau har ban san lokacin da na shagala ina kallon sa ba. Takowa ya shiga yi har gaba na ya tsaya, ya amshi agogon ya shiga ɗaura min. Sai da ya kammala ya ɗago ya sumbaci goshina ya furta, "Masha Allah, iyalin Jabir, kin kyau sosai." Murmushi na sake masa a hankali na ce, "Kai ne ka fi kyau Hamma, har ina ganin kamar ka fi kyau yin kyau." Na faɗa ina jan dogon hancinsa da yake a tsaye car a saman yalwatacciyar fuskarsa kamar an zana da bairo. Ke ta musamman ce Safiya, kin fi kowace mace kyau a idon Jabir. Ya faɗa yana lakace min hanci. Da gaske kake Hamma? Na faɗa ina zuwa masa manyan idanuwa na. Ƙwarai kuwa, ba ta faɗa miki cewa ke kyakkyawa ba ce? Ya faɗa shi ma yana kallon fuskata. An sha faɗa min so ba adadi. Hasali ma yawan faɗa min da ake yi ne yasa bana jin wani abu a raina. Na faɗa ina sadda kaina ƙasa. Gaskiya suke faɗa miki, sai dai ina kishin haka. Dan bana son kowa ya ci gaba da ganin haka. Har idan ya furta zan iya ɗaukan kowane irin hukunci idan na kama mutum yana kallon min mata bari har ya yaba ta. Ya faɗa yana ɓata rai, kishin yadda take ɗaukar wanka ta fito kowane gardi yana kallon ta. Shi kaɗai sai irin baƙin cikin da yake haɗiya a wancan lokacin. Duk kuma tunanin na tafi na magana kishi da yayi. A sani na sai ana son mutum ake kishinsa. To ko dai yana so na ne? Ko da ke an ce ko baka son mutum idan ka aure shi zai iya yin kishin ka saboda ka riga ka amsa sunan mallakinsa. Kuma dai me oho, ni bai damu Hanan ba, tunda ni ma ban ce ina son mutum ba. Na ƙare magana a zuci ina taɓa baki. A hankali ya furta, "Menene kuma?" Ya matsa hannuna da ke cikin nasa. Ba komai Hamma, mu je. Na faɗa ina ɗaukar ƙaramin handbag ɗina da na zuba turaruka da sauran tarkace na. Mu je, ya faɗa yana riƙe hannuna muka fice daga ɗakin. Bisa na cikin zumuɗin ganin Amina. Na yi kewata matuƙa, ji nake kamar na shekara ban ganta ba. Yau da abin ya ishe ta, da kanta ta kai kanta wurin mahaifinta. Bayan ta gaishe shi ta yi shiru ta ƙi tashi, sannan kuma ta ƙi yin magana. Cikin kama fuska ya ce mata, "Da wani abu ne?" Kanta ta ƙara dukarwa cikin girmama ta ce, "Na Allah Abba, ka yi haƙuri ka yafe min. Insha Allah ba zan ƙara maimaita abin da na aikata ba." Me kika min Habiba da zaki bani haƙuri? Ya faɗa yana ajiye littafin da ke hannunsa. Hannu ta sa ta share hawayen da ya zubo mata ta ce, "Ka yi haƙuri ka ba abbansa haƙuri ya mayar da ni ɗakina ko dan Aminatu." Ta kuma faɗa kanta a ƙasa. Shiru yana kallonta na tsawon lokaci kafin ya gyara murya ya fara magana. Wato ita rayuwar da kike ganin ta ba a bakin komai take ba Habiba. Ka bi ta a sannu ma ya ka ƙare, bare ka yi mata garaje. Ba ka taɓa sanin irin ni'imar da Allah ya maka sai ka neme ta ka rasa. Duk irin nasihar da nake miki akan ki bi rayuwa a sannu, ki cire wannan dogon burin naki da kwaɗayin duniya da hasada a ranki, amma a banza Habiba. Tun farko Allah bai kaddara aure tsakaninki da Suleiman ba. Rabon zamansu da Harira ne, duk da Allah bai sa zaman yayi tsawo bai ɗauke shi. Wani bai isa ya saki manta da komai ba, ku ci gaba da zumuncin ku ke da ƴar uwarki da kaddara ta sake haɗa ku zama wuri ɗaya. A'a ina, sai kika mai da ita abokiyar gabarki, kika hana kanki sakat akan duk wani ci gabanta. Saboda hasada irin taki da kaina na haɗa ku ne muku sasanci, ina tunanin komai ya wuce. Ashe ke ci gaba kika da aikata abin da kika ga dama. Sai yanzu da mijinki da kika raina ya gaji da halinki ya koro ki gida, shine zaki zo kina ba da haƙuri ko kunya baki ji ba. To bari ki ji, wallahi babu haƙurin da zan bashi idan ya aiko miki da takardar saki.
Sai ki zo ki zauna zaman zawarci da girman ki, tunda haka kika zaɓa ma kanki, shashashar banza mara sanin ciwon kai. Tashi ki bani wuri kafin in bige ki, ya faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Tashi sai ta fice tana kuka shaɓe-shaɓe kamar wata ƴar ƙaramar yarinya. Nadamar abin da ta aikata ne ya lulluɓe ta. Sai dai hakan ko kaɗan bai canza tsanar da ta yi wa Harira ba a zuciyarta. Ɗakin mahaifiyarsa ta shiga, ta je ta same ta tana zaune tana kallon wa'azi a Sunna TV. Zuwa sai ta rungume ta ta fashe da kuka mai tsanani. Ɗa da uwa sai Allah, ko da kuwa ka haifi duniya a gaban mahaifinka kamar ƙaramin yaro kake. Da haka tausayin ta ya kama mamansu, ta rungume tana shafa bayanta. Tara ta kuka mai isarta kafin ta ɗago ta shiga mata nasiha mai ratsa jiki. A ƙarshe ta kwantar mata da hankali akan insha Allah za ta koma ɗakinta, abinda kawai za ta shine ta gyara halinta. Nutsuwar da ta samu ne na rarrashin da aka yi mata ya sa ta ji sauƙi kaɗan za ta koma ɗakinta. Wayar ta ɗauka ta kira Sakina ta zage ta tas akan rainin hankalin da take mata. Duk abin take aikatawa ita ke tunzura ta, amma shine za ta gudu gidanta ta bata anan tana girba abin da tare suka shuka. Da farko haƙuri ta fara bata akan cewa gobe za ta zo. Da ta ki sauraron ta ne sai ta shiga zaginta tana faɗa mata baƙaƙen maganganu da ta ɓata mata rai. Ƙarshe sai ta kashe wayarta tana mitar a bata da abin da ya dame ta. Isha ce ta ƙara korar wani saurayi akan mataccen ɗanta. Ina ganin mun shigo cikin babban gate na fara murmushi. Na matsi ya tsaya na fice. Kallon ta yayi ganin yadda take ta fara'a ya ce, "Duka duka yaushe kika bar gidan ne irin wannan ɗokin haka?" Ba za ka gane ba ne Hamma. Na faɗa ina ƙoƙarin buɗe motar lokacin da ya gama daidaita fakin. Fitowa ya zagayo inda nake ya riƙe hannuna ya ce, "Mu je." Tashin Alhaji Babba muka fara zuwa muka gaishe shi. Da fara'a sosai ya tare mu. Bayan mun gaisa ne masa faɗa akan me yasa ya fito da ni yanzu. Rigima ta sa za ta biyo na Abba, ya faɗa kansa a ƙasa. Murmushi Alhaji Babba ya cikin jin daɗin ganin yadda suka zo tare cikin farin ciki. Ganin irin natsuwar da Jabir ya samu kaɗai ya shaida masa cewar hankalinsa ya kwanta. Da haka yake gode wa Allah da ya sa ya farga da wuri ya maganin matsalar shi. Sallama muka yi masa muka fice bayan na ajiye masa ledar turare mai daɗi nan taho masa da su. Sosai godiya ya riƙa samun albarka wanda na ga daɗin hakan a fuskar Hamma Jabir. Daga nan Hajiya ma muka je muka gaisar. Ita ma ta mana faɗin fitowa ta ta ɗora da sa mana albarka. A can na baro shi bayan na ajiye mata nata turaren inda ta ji daɗi sosai ta sa min albarka. Tashin Amina na wuce cikin zumuɗi da ɗaukin ganinta. Tun a falo na fara kwala mata kira, "Amina, Amina, kina ina? Na zo." Nake ta faɗa. Daga kicin ta fito tana goge hannunta da alama aiki ta gama yi take faɗin, "Wa nake gani kamar Habibti a gidan nan?" Na ce, "Ni ce Ammi," na faɗa ina rungume ta. "Sake ni karkiya da ni," Ammi ta faɗa. "Shi Hamman naku ne bari kika fito yanzu?" Amma tare da shi muka zo, shi ma na wurin mamansa. "To mu je ki zauna," ta faɗa tana nuna min hanya. Zama muka ina ta ba Ammi labarin kirkin da Hamma yake ta mun tun da aka kai ni. To sai Amma ta ji daɗi hankalinta ya ƙara kwantawa da auren ganin ina cikin kwanciyar hankali. Abinci ta gabatar min na ci na ƙoshi, ta bani tsumin sassaƙen ɓaure da ya ji kanumfari na sha sosai. Sai bayan sallar isha'i su Hamma suka shigo tare da Baba Malam. Ami ta kawo musu abinci suka ci tare cikin farin ciki. Ina gefen Baba ina ta zuba shagwaba ta san raina, ana ta taro ni cike da soyayya ta kowane ɓangare. Zuwa mu gida yasa na yi farin cikin kasancewa da iyayena. Da za mu wuce har da ɗan kukana bayan na ba su tasu tsarabar turarukan shi kuma Hamma ya ajiye musu kuɗi suna da sa masa albarka. Har bakin ƙofa amma ta rako da ledar kayan da ta haɗa min da wani tsamin agala. Sai da muka fito muka shiga wurin Hajjo ita ma muka gaishe ta. Muka aje mata tata tsarabar kafin muka wuce gida saboda dare ya fara yi. A hanya ya tsaya mana sayar kayan ciye-ciye muka karasa gida a gajiye don haka wanka kawai muka yi muka kwanta. Ko ta kayan da muka siya ban ba saboda a ƙoshe muke. Kamar yadda Hajjo ta umarci Abba ya je ya maido da Momi to yau yayi haka. Da farko da ya samu mahaifinta ya masa bayanin yadda suka yi da Hajjo sai ce, "Ai da an bata tukuna ta ƙara sanin rayuwa. Duk da jiya da kanta ta zo ta bani haƙuri, ta roƙe ni akan in baka haƙuri. Da alama ta yi nadama kamar yadda ta faɗa. Ta kuma yi alƙawari ba za ta sake maimaita wannan kuskuren ba. Shikenan za ku iya tafiya, Allah ya tsare na gaba. Insha Allah da kaina zan zo gida. Sai an haɗa su ita da ƴar uwar tata musu nasiha." Baban su ya faɗa. Ba kuma Abba, Allah ya taimaka. Amin, bari in kira ta. Ya faɗa yana miƙewa ya nufi cikin gidan. Mamansu ce ta je ta kira masa ita. Nasiha sosai ya ƙara mata da ƙwaƙwaran gargaɗi. Kafin ya sallame ta suka wuce ita da Abba. Tunda ya amsa gaisuwarta bai sake kallon inda take ba. Hakan ko ba ƙaramin damun ta yi ba. Dan sai kallonsa take yi tana ƙarawa har suka isa gida. Suna zuwa ya fice ya barta a mota ya shige wasa. Haka ta fito jiki a sanye ta bi bayansa. Ko zarafin amsa gaisuwar da ma'aikatan gidan ke mata ba ta tsaya ta ba ta shige. Har ɗakinsa ta bi shi ta bashi haƙuri cikin sauke kai abin da ba taɓa yi ba a tsawon rayuwarsu. Wai ta masa laifi kuma ta bashi haƙuri sai a wannan karan. Wanda hakan sosai bashi mamaki ya taɓa shi. Aka ce tsakanin mata da miji sai Allah. Nan take tausayinta ya kama shi ganin take ta kuka. Ya rungume ta ya ce ya isa haka komai ya wuce sai a kiyaye gaba. Godiya ta masa sosai daga nan kuma komai ya wuce suka daidaita tsakaninsu. Satin Hamma Jabir ɗaya a gida bai fita aiki ba sai dai ko asibiti idan ta kama dole ana neman sa sai ya je. Sai kuma gida da yake zuwa gaida iyayensa.
A tsawon satin da muka yi tare bai sake zuwa gare ni ba, sai dai tsantsar kulawa da ke ta nuna min. Gaba ɗaya gama lalata ni da zama a jikinsa, ko me yake ina lafa a jikinsa kamar wata mage. Har wata ƙiba na ƙara yi na wani fresh da ni. Tare muke yin gyaran gida da yake iya sama nake gyarawa. Ƙasa akwai mai zuwa ta share-share da goge-goge. Compound ɗin kuma dama akwai ma'aikata da suke kula da komai. Ko girki tare muke yi. Zan iya cewa ban taɓa samun yanayin da na ji daɗinsa sosai irin wannan da na samu ba. Da haka na nemi guri na ajiye shi a cikin sweet memory ɗina. Sama ta zo gidana ta wuni kamar yadda ta faɗa. Mun yi shirye-shirye da tsare-tsaren da za mu yi. Ni da ita duk ba mu da wasu tarkacen ƙawaye, don haka ba wata gayyata za mu yi ba. Iya abokanan aikinmu ne sai waɗanda ba za a rasa ba. Anisa na kira muka haɗu muka tsara duk abin da ya kamata. Maganar kuɗi ba mu da matsala don angon nata ya buɗe mana bakin aljihu. Da haka muka shiri sosai. Duk da ni bana fita, iyaka mu tsara duk abin da za mu tsara. Ita take fita da Anisa da Asiya da suka zo ne tun bikina na farko. Yau Monday Hamma zai koma aiki, don haka tun asuba da muka yi sallah ban koma ba. Na shiga gyara gidan ko ina a sama sai da na gyara shi na baza kamshi. Kafin na faɗa kicin na mana lafiyayyen breakfast, sannan na jera a table na shiga wanka. Wanka ne sosai na wanke ko ina yadda ya kamata. Na fito na tsara kwalliyata cikin wata dakakkiyar shadda ɗinkin Nijar, irin wadda ake buɗe ta tun daga saman nan har ƙasa aka zuba mata aiki. Ɗauri na kashe ya zauna das, na saka ƙaramar sarƙar zinare da 'yan kunnayenta da awarwaro, na baza turare, nan da nan ƙamshi ya baza ko ina a ɗakin. Na fito amarya ta sak. Ni kaina da na kalli madubi sai na sake murmushi. Na ciro wayata kawai na fara kashe selfie. Ina cikin ɗaukar hoton ne a zababban ƙamshinsa ya fara gauraya hancina. Na haka na dakata ina zuba wa ƙofa ido. A hankali ya shiga takowa yana tsarkake sunan Allah da ya masa kyautar wannan tsadaddiyar halittar da ta kasance kyakkyawa kuma gwanar iya tsara ado. Rungume ta kawai yayi sosai yana sauke ajiyar zuciya ya furta, "Barakallah, masha Allah Sofi, kin yi kyau kamar kan na fita na zauna kawai ina ta kallon ki." Ya faɗa lokacin da ya ɗago ta daga jikinsa yana kallon fuskarta. To kai zaman ka kawai Hamma, ni ma ne ta kallon ka domin bana son kowace mace ta ga wannan kwalliyar taka. Na faɗa ina tura baki gaba cikin shagwabar ta kusa tsiyar da man kansa. Ai kuwa saƙon da na tura ya je fiye da inda na aika shi, dan sai da kusa losing balance. Ya dafa miro da ƙyar ba su faɗi ba. Ta faɗo kansa ya mata wani kyakkyawar riƙo. "Kar ki ƙarasa bawan Allah iyalin Jabir." Ya faɗa yana limshe ido yana buɗewa. "Mu je na baka breakfast, kar ka yi latti." Na faɗa ina juya manyan idanuwana da gayya dan na jawo magana. Akwa abin ya taɓa shi ba kaɗan ba, dan kasa jurewa sai da ya jawo ta ya haɗe bakin sa wuri ɗaya. Ya fara bata wani tsaftataccen kiss wanda ba a bawa ƙazamai. Lif nai ina karɓar zazzafan darasin da yake koyar da ni. Da kansa ya sake ni ya kama hannuna muka sauka ƙasa. Saman tebul muka ƙarasa ina ta sunkuyar da kai saboda kunyar da ya bani. Yana ankare da yadda ta kasa haɗa ido da shi. Sai dai kawai ya murmushi a ransa ya furta, "Ashe da sauran ki yarinya." Chips and egg ne mana sai lafiyayyen tea da na dafa shi da kayan ƙamshi. Sai bread mai laushi, don haka ne serving ɗinmu muka fara ci cikin nutsuwa. Sai da muka kammala kafin na raka shi har ƙofa bayan da ya rungume ni ya sumbaci goshina. "Take very good care of yourself." Ya faɗa yana min wani irin kallo. "Take care too." Na faɗa masa ina shauƙa fuska kamar zan yi kuka. Dan Allah ya sani bana son ya tafi ya bar ni, sai dai babu yanda za a yi, dole ya tafi aiki. Yana tafiya na haye sama na kwanta. Da ran baccin safen da ban samu na yi ba, tunda ni sai wani satin zan koma aiki. An ɗaura auren Samha da Alhaji Bilal a ranar da aka saka shi, wanda sai bayan ɗaura auren ne Alhaji Mahmud da sauran 'yan uwansa suka je suka samu mahaifiyarsu. Suka same ta cikin hikima da rarrashi suka sanar da ita. Da farko rikici ta sa musu akan an rena ta an munafince ta. Da haka sai dai a je a saki ta tun kafin Aliya ta ji a zo a samu matsala. Da ƙyar da nasiha da rarrashi suka nuna mata illar hakan ta haƙura da maganar sakin. Mahaifin Aliya da kansa ya ce zai sanar da ita. Amma fa ka bi ta a hankali, kar ka sake ka ce za ka mata faɗa. Hajiya Asma'u ta faɗa tana kallon mahaifin Aliya. Insha Allah Hajiya, za a kamar yadda kike so. Da wannan suka samu aka wuce wurin aka shiga hidimar biki da shirin tarbar amarya. A ɓangaren amarya bikin mu muka yi abin mu cikin aji da wayewa ba wani shirme. Bridal shower muka yi ranar Alhamis iya mata a cikin gidansu. Hamma Jabir da kansa ya kai ni duk da kuwa aikin da yake gabansa. Amma haka ya kai ni sai dare kuma ya koma ya je ya ɗauko ni. Washe gari muka ƙayatacciyar walima wacce aka shirya ta a gidansu ita ma. Manyan malamai mata aka gayyato suka ragagaji wa'azi aka rarraba kyaututtuka aka tashi cikin farin ciki. A gaje yau na koma gida ina taiwa Hamma shagwaba da mitar gajiyar da na yi. Yana ta lallaɓa ni har muka ƙarasa gida. Da kansa ya shiga haɗa min ruwan ɗumi ya taimaka min na gasa jikina na wanka. Ina yin sallah na bingire a saman abin sallah. Ko abinci da ƙyar ya samu na ci kaɗan. Ina talayi na kwanta. Washe gari Asabar ɗaurin aure da yake weekend ne Hamma Jabir baya fita sai ta kama. Na haka muka yi bacci sosai kafin muka tashi. A gurguje na mana breakfast muka shirya na shiga shiri don miss call a wayata na sama da sa Anisa. Shiryawa ne cikin wata dakakkiyar shadda kofi color da ta ji ɗinkin da ya dace da ita. Za a faɗa muku kyan da na yi ma ɓata lokaci ne, ku hango yadda Hanan ɗinku za ta kasance kawai idan ta ɗauki wanka. Duk wani abu da zan buƙata na saka a jaka, na fito na nufi ɗakinsa. Cikin sauri ina amsa wayar Anisa da ta kira ni. Samun sa ne shi ma ya gama shirin shi cikin wani haɗaɗɗen farin yadi da ya masa kyau ya fitar da kwarjininsa.
Komai Hamma Jabir ya saka kyau yake masa. Shi sa kwanakin nan idan na ga kyau sosai ya fita, sai in dinga jin baƙin cikin 'yan mata su gan shi. Kwalliya ta yaba sosai kamar koyaushe. Ya ɗora da sanar da ni yana kishin wasu su gani. Ni ma na yaba tasa, na ce mu je kai ni ana jira na. Tafiya muka yi bayan na yafa babban mayafin da ya dace da shigar jikina. Muna tsaya ya amshi jakata ya zuba min kuɗi masu yawa kafin ya wuce. Bayan ya shaida min cewar in kula da kaina. Ciki na shiga, shi kuma ya nufi can gidanmu. A kamfan na haɗu da Anisa, ta fito amsa wayar saurayinta. Da haka tare muka ƙarasa, tana ta mita wani daɗi miji shine na kusa gida na fitowa. Kira Allah ba za ki gane ba kawai, mu je ina amaryar. Na fara ina mata murmushin tsokana. Akwa nan da nan ta hau dan mita ta fara tana faɗin. Iye wato ba zan gane ba. Kaga manyan matan aure. To mu ma Allah ka sa mu daga cikin ko zan gane. Ta faɗa tana kai min ƙaramin duka. Dariya muka ga baki ɗayan mu muka ƙarasa faɗin da sama take yini. Ita ma ina zuwa mita ta fara yi, haƙuri kawai na bata, na fito na shiga can faɗin mahaifiyarta muka gaisa. Na mata barka, na aje mata bandar ɗin wanki, na ce a saya wa amarya turaren wuta. Sosai ta ji daɗi, ta sa mana albarka a cikin ƙawancen mu. Fita ne na koma muka ci gaba da yinin bikin mu, muna tarbar baƙi ƙawayen mu da abokan aikin mu. Da azahar bayan mun yi sallah, na wa amarya makeup mai tsari da ya dace da fuskarta. Ta sa Anisa da suka dage su ma sai na musu, kafin ni ma na tsara tawa kwalliyar da ta ci kawunan su. Na shirya cikin wani tsadaddan leshi, daga nan muka fito aka fara mana pictures kafin angwaye suka shigo aka yi musu tare da amare. A lokacin ne muka haɗu da Alhaji Bala tun bayan rabuwar mu. Gaisa muka yi, na masa murna, na gaba abina yana ta bina da kallo. Ciki na koma saboda garɗin da Hamma ya min. Biki ya ci gaba da tafiya cikin farin ciki da burgewa, haka yi sallar magariba aka zo ɗaukan amarya. Hamma na kira na ce masa za mu raka amarya gidanta, ya ce na jira shi. Akwa ba a fi minti 10 ba ya ƙaraso ya ɗauke ni. Su Anisa ko abokan ango ne suka ɗauke su. Muka raka ta ƙaton gidan mijinta da ya sha gyara. Faɗinta na kusa da na matarsa wanda shi ma upstairs ne. Dan an shirya mata kayanta, don haka amarya kawai muka saka. Muna gab da fitowa matar ta daga gantalinta ta fara mana hauka. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.